Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyonmu na yau, insha Allahu, za mu yi muku ƙarin bayani akan wasu abubuwa da mutane suke ta yawan tambaya. Wato na KYC da kuma yadda ake migrating, wanda waɗannan guda biyun duk mun yi bidiyo a kansu. So amma akwai waɗanda har yanzu ba su gaggane wasu abubuwan ba, shine muka ce to bari mu yi bidiyo yadda ba mamaki wani shi ma yana da tambayar amma bai samu ya yi ba. So idan muka yi bidiyon, insha Allahu, da wanda ya tambayar da wanda ma bai yi tambayar ba, duka za su samu ƙarin haske. So kamar yadda kuke gani, wannan shine wato network na Pi wanda muke bidiyo a kansa, wanda gashi nan mun buɗe shi kamar yadda kuke gani, gashi nan mining ɗin ya fara. So da fari idan mutum ya shigo, zai shiga wajen da zai shiga ya duba KYC ɗinsa ya yi ko kuma migrating ɗinsa. So daman an riga an saba, daga nan sama ga wani ɗan dot dot nan guda uku, so nan mutum zai taɓa. So da ka taɓa shi, ga guri nan da aka rubuta home, mainnet, Pi browser, ga su nan Pi utilities. So yanzu za mu fara shiga cikin Pi browser, wanda a nan ne mutum zai ga wato KYC ɗinsa da ya yi da kuma wato wallet ɗinsa. So da fari idan mutum ya shigo, za ta tambaye shi cewa ya yi sign in da Pi browser, sai ya taɓa nan gurin ƙasa inda aka rubuta sign into Pi browser. So gashi nan na taɓa kamar yadda kuke gani. To yanzu zai yi searching, sai ya shiga ta Pi browser. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan Pi browser ɗin tana searching, gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa, wanda zai buɗe mana za mu ga wato abubuwan da ita wannan Pi browser take ɗauke da su. So network ɗin ne sai a hankali, shi isa kuka ga yana ta ɗan yin slow. So da fari idan ya buɗe ma nan gurin, ga gurin da aka rubuta chat Pi, wato wajen chatting ne, sai kuma wallet, sai brainstorm, sai wannan mine Pi, sai blockchain na Pi, sai kuma develop Pi, sai kuma KYC. So ga waɗanda suke tambayar cewar KYC, sun yi KYC har yanzu sun ji shiru, ta ina za su duba? So ta inda aka shiga ta nan ake ƙara shiga a duba, wato nan gurin kenan. Idan mutum ya yi KYC sun sa mai waiting. So in aka ɗan kwana biyu, daman na gaya muku ba lokaci guda suke approve ba na KYC ɗin. So idan mutum yana so ya duba ya ga an mai approve, sai ya ƙara dawowa nan gurin ta cikin browser ɗinsa, sai ya taɓa KYC Pi. So gashi nan yana loading, inda zai buɗe za ku ga yadda nawa zai nuna mun. So ni da ike na riga na yi komai da komai, har sun yi min approve, sannan kuma na yi rijista na wato vendor ɗinsu, wato partner, wanda ina ɗaya daga cikin waɗanda muke yi wa mutane verify. So kamar yadda kuke gani, nan account ɗina ne na waɗanda na wa verifying. So ga su nan, accuracy wannan percentage na wannan 81%. So yanzu akwai abubuwan da ba a so a nuna ne, so amma iya nan gurin zan tsaya, wanda ba sai na shiga ciki sosai ba. So abin da nake so mutane su gane a nan gurin, idan mutum ya yi an mai approve, yana taɓa nan gurin zai ga sun rubuta mai congratulation cewar KYC ɗinsa is completed. So da an ma wannan KYC ɗin completed, sai abu na gaba da mutane suke tambaya, wato migrating. So gashi nan na yo back. To shi kuma migrating ɗin shi ma kamar yadda kuke gani, za ku ga lokacin da na yi bidiyo ɗina. So bidiyon ina jin bari mu shiga cikin YouTube mu ga wato shi bidiyo ɗin da muka yi na migrating. Wato in kuka kula za ku ga yadda ake migrating, gashi nan kwanansa 10 ga wata, a kwanansa 10. So kun ga wannan bidiyon da nake so na nuna muku, gashi nan za ku ga wannan bidiyon kwanansa 10, wanda a shi ne muka yi bidiyo na yadda ake migrating. So kuma a ita wannan wallet ɗin da still a ita muka yi migrating ɗin. To yanzu bari mu shiga ku ga status ɗin migrating ɗin da muka yi na kwana 10 kenan. Kun ga bidiyon da muka yi kwanansa 10. So bari mu shiga cikin nan. Bayan na shiga wallet ɗina, zan yi unlocking da fingerprint kamar yadda kuke gani. Yawwa, kun ga gurin migrating ɗin, wato wannan shine mainnet, inda idan aka sa ma Pi ɗinka a nan, to shine za ka iya duk yadda ka ga dama da shi, ko ka siyar ko ka bar shi ko kai transaction, za ka iya selling, za ka iya receiving, za ka iya komai da shi. So shine wannan da suke sawa. So bari na koma cikin main wallet ɗina na mining ku gani. So kun ga abin da yake a shi wannan, kun ga mining ɗin da aka yi, kun gan shi na Pi ɗin da aka yi mining 171. So da muka shiga muka yi migrating, shi kuma a gurin wallet ɗin na migrating, kun ga 127 za su saka mana a cikin wannan wallet ɗin da muka yi mining, da muka yi migrating. So Amma za ku ga ga su nan a ƙasa ba su ƙaraso ba, wanda in kuka kula za ku ga ga abin da suka rubuta. Kun ga za su turo 150, gashi nan, wanda muke sa rai za a yi unlocking ɗinsa kamar yadda suka rubuta. Kun gani, gashi nan. Yawa, wannan adadin da kuke gani, wato 127 ɗin nan 0.95, shine adadin wannan, shine adadin Pi ɗin da za a yi min wato migrating zuwa mainnet ɗina, wanda duk lokacin da aka sa mun shi zan gan su a nan gurin sun sauka, kuma zan iya siyarwa, zan iya riƙe, zan iya barin sa, zan iya sending, zan iya receiving, zan iya komai da a cikin wallet ɗina. So sai kuma abu na ƙasa, wato inda za ku ga wato an rubuta wani ɗan kwaɗo a nan gurin. So kun ga akwai wannan 115 ɗin nan da kuma 11 da kuma wannan one ɗin. To su ne in kuka lissafa a nan za ku ga sun tashi a 127. So waɗannan su ne waɗanda za su saka min a migrating da nai, wanda kowanne na shiga za ku ga akwai date ɗin da za su sa. Kamar wannan, bari ku ga mu taɓa wannan 11 ɗin nan. In kuka duba za ku ga ga paid by sender ɗin nan, gashi nan available, sannan gashi nan pending until wato 23. Kun ga zuwa 23 ga wannan wata za a saka mun su a cikin wallet ɗina. So waɗannan su ne wanda na migrating. So ga waɗanda suke tambaya akan cewar sun yi migrating har yanzu ba su ga wannan ɗinsu ba ya hau. So kun ga yadda abun yake, ba wai lokaci guda bane mutum yana yin migrating za su sa mai. So kamar yadda in KYC kai shi ma, kamar yadda na nuna muku, yana ɗan ɗaukar lokaci kafin mutum ya samu a yi masa approve, wato a yi approving ɗin KYC ɗinsa. So haka shi ma an kai migrating, shi ma sai ya ɗan ɗau lokaci sannan sai su saka ma a cikin mainnet ɗinka. So wannan shine na ce bari na yi wa mutane bidiyo akan yadda abin yake. Sai kuma abu na ƙarshe wanda na manta ban yi magana a kai ba shine yadda ake duba description. Shi ma wasu suna tambaya akan cewar in an sa wani abu a cikin description suna kasa gane inda gurin yake. So shine nake so na nuna muku. A misali kamar wannan bidiyo da muka yi na Pi, wannan kenan. A misali wannan bidiyo da muka yi na Pi, so kun gan shi nan, bari na taɓa shi ku gani. So bari na taɓa shi ku gani, in yi playing sai na nuna muku. Idan muka ce mun ajiye muku abu a cikin description, kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan bidiyon yana playing. So idan mutum ya yi scrolling ƙasa, ga wani ɗan arrow nan, bari na nuna muku shi. Wani ɗan arrow daga hannun dama a nan tsakiya tsakiya za ku gan shi. So gashi nan dai, bari na nuna muku shi. Wannan ɗan arrow ɗin, bari na ƙara yin circling ɗinsa yadda za ku gan shi sosai. So kun gan shi nan, wani ɗan arrow, to shi mutum zai taɓa. So da ka taɓa shi, cikin description na bidiyo zai buɗe ma. So kamar yadda kuke gani, wannan shine cikin description na wannan bidiyon. Ga link nan da muka ce mun ajiye muku a description, wato wannan link ɗin shine na support, wanda idan mutum yana da issue yana so za su yi mai solving. So wannan shine link da muka ce mun ajiye muku na support. Idan mutum ya shiga cikin ta link ɗin nan direct shine zai shiga cikin site ɗin su. Sannan kuma a ƙasa ga wani link nan shi ma da muka ce wannan link ɗin shi kuma idan mutum bai yi rijista na Pi ba, shi kuma link ne na Pi wanda mutum zai shiga ya yi rijista direct da Pi Network idan mutum bai yi rijista ba. So idan kuma mutum yana son zai buɗe gaba ɗaya, ga wani guri nan da aka rubuta more. So da mutum ya taɓa shi za ku ga description ɗin ya buɗe gaba ɗaya, inda mutum zai ga duk wani abu da yake cikin description. Gashi nan abubuwa ne na hashtag da kuma sauran link ɗinmu da sauran social media dai namu na WhatsApp da na waye da na waye. To duk dai ga su nan, idan mutum yana buƙata sai ya shiga. So haka ake shiga a duba cikin description na bidiyo. Kun gan shi nan, wannan arrow gashi nan na ƙara nuna muku shi. So shine da mutum ya taɓa shi za ka ga mutum ya shiga cikin description. Gashi nan a cikin description ɗin, gashi nan link ne wanda na yi muku bayani. So shine mutum zai gani. Idan kuma mutum ya taɓa more zai ga sauran abubuwa da suke cikin description ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi nan haka ake shiga cikin description na bidiyo, wanda duk lokacin da aka ce an ajiye bidiyo a cikin description, so ga yadda ake a shiga a duba shi nan. Ok, ina nufin aka ce an ajiye muku wani link a cikin description, so ga yadda mutum zai shiga nan, sai ya shiga direct, ya shiga ta cikin link ɗin, sai ya shiga ya duba ya ga abin da aka ce an sa a cikin description. So wannan kenan. Sannan kuma har ila yau muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, sai ya daure mana subscribe, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking, sannan kuma a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode.